بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alkayyum da ya mana gyaɗar dogo samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafartawa a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala Alhayyu Alkayyum da ya rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da rayuwa kan abin da yake daidai, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ɗauki rayuwarmu muna cikin halin imani. Ababe da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, ƙalubale da ya shafi tsaro, gurɓacewan tarbiyya, rashin haɗin kai, talauci, ƙuncin rayuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa mana a kai. Waɗanda suke tada hankali ko ta ɓangaren terrorism ko banditry ko kidnapping, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya sa dukkan bala'i da suka kinkimo ya zama a kansu zai kare. Sauran bayin Allah na ƙwarai Allah ya kare su. Idan akwai wanda suke tallafa musu a ɓoye, ya Allah ta'ala ka tona asirinsu, kuma ya Allah ta'ala ka walakantar da su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Wanda amanar tsaro ke hannunsu kuma wajibi a ƙara farkawa, a ƙara ƙoƙari akan abin da ake yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa akan haka. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 20 ko? Darasi na 20. So daren da yake gaba gare mu, daga mun kai azumin Litinin yanzu, daren gaban nan shine daren 21. So waɗannan su ne darare, farawan darare masu albarkan nan da ake magana guda 10, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa idza dakhala al-ashru shadda mi'zara wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu, a cikin hadisin Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 2024, cewa idan waɗannan darare suka shigo, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yakan ɗaura bantensa, wato yakan ƙara ƙaimi, kuma ɗaura bante yana kuma ƙara ishara zuwa ga ƙarancin mu'amala ta aure. Na biyu, yana raye darensa da ibada. A waɗannan kwanaki 10 sai dai bacci ya sace shi, amma bai cika yin kwanciya ya bacci ba, sai dai in ta kama bacci ya saci mutum babu yanda ya iya. Yawanci akan mai da bacci da rana ko abin da ya kama da haka ko da hantsi. Wa ahaya lailahu, kuma yana tada iyalansa a bacci. Duk yaron da ya kai shekara 7 ko yarinya, a riƙa koya musu bautan Allah. Shi bautan Allah koya ake. Yanzu ɗan albarkar da muka samu muke iya yi fa saboda iyayenmu sun koya mana ne. Suna cewa tashi kai alwala, tashi kai sallah. Duk wanda ya tashi gaban dattijo ya san haka aka koya mar sallah. To amma kar mu zama 'yan bariki, babu ruwanka da koya wa yaranka ibada.
Mu riƙa koya wa yara, ɗan shekara 7 ya tashi ko awa 1 a dare ya yi, in zai iya awa 2 a bashi ya yi, in zai iya 3 a bashi, da han kaɗan kaɗan sai ga yana improving. Amma duk harkar bin Allah, yadda ka san komai sai an koya, to in ba a koya ba, in mutum ya girma za a yi abin kunya. Yanzu zaman nan da muke jin darasi, awa ɗayan nan da yake ka saba da sai kaga kamar minti 15 an yi ta ƙare. Amma wallahi wanda bai saba ba, in ya zauna a nan sai ya yi hamma 70, sai ya duba agogo, sai haka, wai mamaki yake duk wannan awa ɗayan nan, saboda bai saba ba.
Har yanzu ba tashi ba.
Har yanzu ba a tashi ba. Amma shi zai je shi ya kalli ƙwallo minti 45, a tafi half time minti 15, yana Allah Allah a dawo, a ƙara minti 45. In ma ƙwallon ta kama ta zuwa extra time ne, a je extra time 15-15, a je penalty, wallahi duk bai dame shi ba, saboda wannan harkar ita yayi training, ya samu tarbiyyarta, amma bin Allah bai samu tarbiyyar ba.
Allahu akbar.
Shi yasa kar mu kuskura mu haifi 'ya'yan da ba su da tarbiyyar su bi Allah. Ya dace ɗanka ya samu tarbiyyar da kiki kaka ake da shi a gida, cewa sai ya yi azumi ana cewa ka huta, to shine rayuwa ta yi albarka. Sallan dare shi yake wani abba a tashe ni faɗe na dare, in baka tashe shi ba su ba ta yazo yana maka kuka, kana ba shi haƙuri, to shine an yi nasara. Amma ran da kawai garga ce azumi na ce ni fa an ce ba sai na yi ba sallah, ya ce shi fa bai saba ba, to ka shiga uku kai uba. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan, ya ba mu 'ya'ya na ƙwarai da suka iya bauta. A waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe a Ramadan, mu dage da yin ƙiyamun laili, mu dage da karanta Ƙur'ani, mu dage da wai maimaita "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna", mu dage da roƙon gafara Allah akan kasawar mu, mu roƙi Allah ta'ala ya kare mana imanin mu. A cikin addu'o'inmu mu roƙi Allah ta'ala ya albarkaci zuriyar mu, mu roƙi Allah ya rahama ga iyayenmu da suka rasu, wanda suke raye Allah ta'ala ya tallafa musu. Mu yi addu'a wa ƙauyukanmu, mu yi addu'a wa jihohinmu, mu yi addu'a wa ƙasarmu, mu yi addu'a ga duk sauran ƙasashen da ake zaluntar masu rauni a cikinsu. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a waɗannan kwanaki ɗin cewa Allah ta'ala ya mana bajet ɗin alheri na shekara mai zuwa, don a daren Lailatul Qadri ake yin bajet na shekara guda na abin da zai faru daga this year zuwa next year. A daren za a maka budget. Idan ka yi garaje kana bacci aka zo budget, sai a maka budget ɗin shirme saboda baka kai proposal ba. Bacci kake, sai a maka budget ɗin bacci cewa a cikin wannan shekarun za ka yi baccin kwana 180. Wannan duka bacci ne kadai, sai ga mutum ya kamu da ciwon bacci. A maka ainihin budget ɗin surutu, duk harkar surutu kai ne akan gaba, ka yi da baki har bakin hayaki yake saboda surutu. So duk wannan mai dalili saboda baka dace ka faɗi damuwarka ba. Amma in aka dace kana addu'a aka zo budget, to abubuwan da kake roƙon su ake rubuta maka a budget, saboda me? Ka ba da budget proposal. To wannan budget proposal da shi za a yi aiki. In ma akwai inda kai kuskure, sai a maka amending ɗinsa for your own benefit, sai a yi amending, a yi enhancing budget ɗin, sai a rubuta maka, sai ga shekarar ba abin da ke faruwa sai alkhairi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu munasaba sai a yi. Afuwan, akwai kuma baƙi guda biyu da muke da su da suka zo wannan darasi ɗin, duk da dai na san suna da sha'awar su gani idan lokaci ya ba da dama. Akwai Dr. Abdullahi Dalhatu, shine shugaban National Center for Public Health and Infectious Diseases ko da ke Zaria. Muna tare da shi a nan, babban likita ne kuma gogagge matuƙa da gaske. Sannan in zan tona asiri sai in ce inda aran ma yake aiki, shi ma asali ma'aikacin federal government ne. Yasa na kan ce muku mu masu part time da awa ne, ba full time ba. Ba wai wannan tilawar da ita yake cin tuwo ba, da aikinsa da yake cin abinci. In ka da harkan addini shine meal ticket ɗinka, baka komai sai hidima addini, shine full time. Amma duk wanda yake aikin gwamnati ko yake kasuwanci ko yake lecturing, to wannan shi ake cewa part time. Wato yana yin da'awa ne, karantarwa a matsayin community service, ba wai shine hanyar abincin ba, community service ne. To wannan duka harkar da muke a matsayin community service ne, mu yi conveying amanar da Allah ya ɗora mana insha Allah. To Dr. Dalhatu, muna maraba da kai insha Allah. Dr. Abdullahi Dalhatu ko yana cikin yan uwa da suka karɓe ni watanni kaɗan da na je Zaria amsa tambayar ZEDA ko Zaria Educational Development Association, ƙarƙashin mai martaba Sarkin Zazzau, da nakan ce mai combined honors, Shi His Excellency ne kuma His Highness ne.
Association.
Duka biyu ya hada, ambassador ne kuma sarki ne. So ba kowa Allah yake hada irin wannan ba. Na biyu, muna tare da kuma rector na Katsina State Institute of Technology and Management, Dr. Musa Ahmad ko Zayyat. Dr. Musa Ahmad Zayyat shi ma muna tare da shi a nan. Dama akwai bashin gayyatar ku a hannuna na convocation ko? Allah sarki, ta wurin marigayi da na yi magana ya rasu, Dr. Tukur Hassan Zingilin. Shi ne sila tsakani. Tingilin, Dr. Tukur Hassan Tingilin. Kuma akwai program da aka karanta a nan, shi yake sponsoring tafsirin. Ina ji ko Alfijir ne? Na tuna daidai ko? Alfijir a Katsina ko? So ina ji dai haka sunan aka karanta ranar. Alfijir baki na ya faɗa ranar. To shi ne asali mai gayyata, shi ne ke cewa gayyatan da yake ta yi ɗin mai yiwuwa za a je babu shi. In fact, har voice message ɗinsa an turo mun da ya tura wa Professor Ahmad Adamu cewa don Allah ya matsa ya tabbatar malam ya zo. Shi ne a tsakani, ya san fitowar malam zuwa Katsina da wahala, amma dai don Allah a sa baki a ga yadda za a yi. So muna roƙon Allah ko don mu yi honoring ɗinsa, Allah ya ba mu ikon zuwa wannan convocation ɗin. Ko don mu yi honoring ɗinsa, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. An yi rashin ɗan uwa mai ƙoƙari matuƙa da gaske, ƙoƙari akan hidimar al'umma da makamantansu. Allah ya sa can yafi nan. Bayansa Allah ta'ala ya albarkace shi, Allah ya albarkaci bayansa, mu ma Allah ya albarkaci bayanmu. Duka sauran ƴan uwa Allah ya albarkace su na. Ok, sannan muna da bako daga Lome, Togo, shi ma ya zo satinsa guda wai yana so mu gaisa, Allah bai sa ba sai jiya ya mun road block, sai ya tara ƙofar da zan fita, za a ture shi, na ce a ku bar shi. Sai ya ce tun daga Lome yake, mahaifinsa na daga cikin manya-manyan malaman addinin musulunci a can a ƙasar Togo kenan, shi ne shugaba gaba ɗaya a can. Haka ne, to muna roƙon Allah ya albarka. Me suna? Malam Aminu, Malam Muhammadul Amin, za ka tashi ka gaisa da mutane, ka tashi ka yi sallama. Dr. Abdullahi Dalhadu, kai ma sai ka tashi su ganka ai. Ku ne ma'aikatan gwamnati manya-manya na federal government yanzu. Sai ku tashi. Kai ma sai ka tashi, rector na Katsina State Institute of Technology and
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duka dai waɗannan manya-manyan 'yan boko ne. Insha Allah ta'ala, in kaga mutane irin waɗannan 'yan boko ne. To Allah ya ƙara bokon su albarka. Afuwan, akwai tambaya ko? To sai mu ɗan bi a taƙaice in zai yi don mu shiga karatu ɗin ko?
Bismillah. Ta farko a gurguje yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yace ina fatan Allah ya kare ka, ya sanya albarka a cikin iliminka, kuma ya sa ya zama mai amfani ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya hayyu ya qayyum. Wa alaikum assalam.
Iyayen malam da na al'umma musulmi gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum. Mun gode sosai.
Yace malam shi ɗalibi ne da ke karatu a ƙasan Faransa.
Na'am.
To kuma bai fi shekaru 5 kawai zai iya gama ba. To amma saboda tsoron fitinan da ke ƙasan Turai yake so ya yi aure. Ya ce idan ya samu matar da zai aura ya gaya mata cewa ba zai fi shekara 5 ba, har Allah ya sa aka dace aka yi aure. To amma idan ya gama zai dawo Najeriya, ta ƙi ta bi shi, ya halatta ya sake ta ko yaya abin zai kasance? Allah ya saka wa malam da alkhairi.
A cikin littafin Sharhul Mumti' ala Zadil Mustaqni na Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a volume na 5, namba na 423, ya ce ordinarily duk inda miji zai tafi wajibi ne mace ta bi shi idan ya mata umarni da haka. Ko da an sanya shi a sharaɗin aure ko ba a sanya ba, idan ya sai zo mu je, matuƙar ba saɓon Allah ba ne wurin, wajibi ta bi shi. Amma sai ce idan wuraren da za a je akwai jarrabawa ta musamman irin nasu, musamman ya ce akwai ƙarancin aminci, al'am, Wasalama da zaman lafiya. To a ka'idan addini tana da ta cewa ka ɗauko ta wurin da take zaune lafiya ka kawo ta wurin jarrabawa, tana da ikon ta yi inkari. Amma inda yanzu za ka ɗauke ta daga Saudiya zuwa Kuwait ne, ko daga Kuwait zuwa Saudiya, in ka ɗauke jarraba da ake ci na kwanakin nan, wuraren da ake da aminci, dole ta bi ka. Ko ka ɗauke ta misali daga Morocco ka kai ta zuwa ga Egypt ko Algeria, duka wannan sai ta bi ka. Amma in za ka ɗaga ta daga wurin da ke da aminci zuwa wurin da ke da matsaloli waɗanda ya saba da rayuwar da ta saba da shi, kuma zai iya saka rayuwarta a hatsari, to wannan iya da muhimmanci gabanin a yi komai a sanya sharaɗi. Ka iya gaya mata ga sharaɗin aure ɗin ina so mu yi, amma ina so in na kammala karatu za mu tafi ƙasarmu da ke. Kuma in ta yi tambaya ka gaya mata gaskiya akan ƙasar taka yadda take. Wannan yana cikin alkawari da in ka mata sai ka cika. Ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, Ma'ida aya ta farko. Idan a lokacin sai ta amince, kuma ka sanya sharaɗin saboda wajen da zaka kawo ta bai kai inda take zaune aminci ba, to a nan sai ta ce ta amince, to wajibi ne a nan ta maka biyayya. Don me? Don ta amince. Wannan kuma dogaro da hadisin almuslimuna ala shurutihim, hadisin Tirmizi, hadisi na 1352, cewa musulmai suna kan sharaɗinsu ne. Duk sharaɗin da aka saka in ba na sabon Allah ba ne, wajibi ne a kiyaye shi. So ala ayi halin, idan ƙasar da zaka kai ta ɗaya ne da ƙasar ta a zaman lafiya da aminci, ko baka sanya sharaɗi ba, wajibi ta bi ka, yana cikin sharuɗan aure biyayya ga miji. In ku akwai jarrabawa, to ya dace ka gaya mata gaskiya. Idan ya gagara sai ka nemi wata. Akan gaskiyar da ka faɗa, insha Allahu ta'ala Allah zai baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu. Karshen aya ta 2 da farkon aya ta 3 a cikin suratul Talaq. Muna roƙon Allah ya baka mafita, ya kare maka imaninka, ya kuma kare maka mutuncinka har ka samu yin auren. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Sai malam mai tambaya ta ƙarshe yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, Allah ya ji kan mahaifanmu da malamanmu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa tambaya ta ita ce, malam, mun yi kwangilan 1 biliyan bilba, irin yadda kake cewa malam, a 5 biliyan naira.
5 billion?
1 billion, kwangilan 1 biliyan muka yi, amma kuɗin da za mu samu 5 biliyan naira ne. Shi ne abokina yake cewa bai halatta ba tunda an yi inflating ɗin kuɗin da yawa. Yanzu ma a haka mun sake samun na 10 biliyan wadda za mu iya samun 80 biliyan a ciki. Kuma malam, ina gina masallatai da riba, ina baiwa mabukata kuɗin. Shin da gaske hakan bai halatta ba?
Wannan zai yi bribing ina ƙarshen tambayar ko? Wato yana gina masallatai da marayu. Wato a tambayar ma sai ka ba da cin hanci. Wannan tambayar tasa muhadara ce guda ko majalisi ne guda don amsa ta. Amma zan masa recommending wani paper mai matuƙar muhimmanci, kutaib ƙarami da asalinsa kamar conference paper ne, mai suna Al-Ikhtilas fil Amwalil Amma, wato wanda ya rubuta Al-Mufti Ad-Doktor Ridwan Asarira sunansa, ina ga mutumin North Africa ne. Wannan is the only publication nasa da taba karantawa. Ma'anan ikhtilas fil amwalil amma shine embezzlement in public funds, wato hatsarin almubozaranci a cikin dukiyar al'umma. Ya yi magana mai tsawo a ciki da ke bayyana hatsari na almubozaranci a public dukiya da aka ce ta gwamnati ne, ko ta local government, ko ta state, ko ta federal, ko ta wani African Union, ko ta wani West Africa, ya zama dai kuɗi ne na al'umma aka tara aka ba da amana. Ya ce hatsarin taɓa shi wallahi ya fi hatsarin taɓa dukiyar mutum ɗaya. Da ka taɓa dukiyar Zaria Local Government, gara ka duba gogaggen aran magwani irin wannan ka ɗauki kuɗinsa, ya fi ƙarancin laifi akan ka ɗauki na al'umma. Don wancan na al'umma akwai na maraya, akwai haƙƙin marar lafiya, akwai haƙƙin mahaukaci, akwai haƙƙin yara ƙanana, akwai na tsofi. Kuma in ka ɗauka ba mutum ɗaya ba ne mai haƙƙin, bari a filin kiyama shi kaɗai ya ce ya yafe maka, mai iya yiwa mutum 500,000 ne ko miliyan 1 ne. Wannan writer din a cikin rubutun nasa abin da ya faɗa, ya ce ɗaukar idan ana aka yi inflating contract, Don variation da akwai dalili mai ƙarfi a ciki, saboda ko fluctuating canji na exchange rate, ya ce in aka yi da manufa mai kyau halal ne. Amma aka yi inflating contract don ya zama wata hanya ce ta cire dukiya da yawa fiye da wadda ake buƙata a yi rashin gaskiya, ya ce laifin wannan ya kai laifin gululi da Allah ya ce ma kana lin nabi ay yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, cikin Suratu Ali Imran ko aya ta 161. Sai ce to laifin wannan ya kai girman laifin ɓoye dukiyar al'umma ta ganima gabanin arabata, wanda dukiya ce da kai tsaye take kai mutum wuta gobe kiyama, kai tsaye take kai mutum zuwa ga wuta. Kuma ya ce daga cikin hatsarin ya shiga cikin gishu, shine 419. Kuma manzon Allah ya ce man ghashana falaisa minna, duk wanda ya mana cuwa-cuwa na 419 baya tare da mu. Hadisin nan iya Sahihu Muslim, hadisi na zai zama na 102, man ghashana falaisa minna. Don haka inflating contract kawai don a sa kuɗi da yawa a cire, in wanda ya yi yayi ne kawai don ku ku ɗauka, to amanar da aka bashi ya ci amana. In ya yi inflating da gangan ne don a cire kuɗin aji a yi wani abu da shi na daban, wannan kuma ya zama ya saci dukiya, ya yi gululi a ciki. Hatsarin wannan ɗin kuma har ya fi na farkon. Shi yasa idan mutum in a ƙasa ne irin ta Najeriya, ai akwai dokoki da suka yi bayanin yadda ake ba da contract. Na yi CEO da ni DG NITDA ne, na karanta Public Procurement Act 2007. In ka duba clearly, musamman section 16 da section 17, ai yayi bayanin yadda ake ba da kwangila. Akwai yadda ake technical evaluation, akwai financial evaluation. A section 16 and 17, ai dokar cewa ta za a ba wa lowest evaluated responsive bidder. Wato in abun aikin naira miliyan 1 ne zai yi, sai wani ya ce zai a miliyan 2, wani ya ce zai a 900,000, wani ya ce zai a miliyan 1 da 50,000, wa za a bawa? Wanda zai a miliyan 1 da 50,000, saboda wanda ya ce 900,000 kuɗin ba zai yi ba. Wanda ya ce miliyan 2 ribar ta yi yawa. Wanda ya ɗora ribar 50,000 akan miliyan 1 shi za a bawa, don shi ne lowest evaluated responsive bidder. Sai a duba waye ya cika dukkan sharuɗa evaluated ɗin nan, wanda ya passing technical evaluation kuma ya passing financial evaluation, da duk wani requirement da aka saka ya riga ya cika shi. To a nan wanda ya saka karamar riba akan uwar kuɗin da za ta yi aiki, doka shi ta ce a bawa. In ka yi disqualifying din wanda ya sa 50,000 riba ko 100,000, sai ka ba wanda ya sa miliyan 2 don a ƙara, to an yi laifi a wurin Allah. Dole sai an yi respecting wannan dokar. Don mai dalili? An yi dokar ne don a kare public interest. Wannan shine manufar dokar. Don haka dole a yi respecting dokar in an saka ta. Kuma baya ga wannan, ina ba da shawara ga 'yan uwa da yawa da ake appointing mutum ya shiga public office. Kana CEO, ko duka CEOs ne, kai kana federal government misali, akwai takardun da mutum gabanin ya shiga office ya karanta su. Da yawa wasu kan shiga don ba su karanta ba. Gabanin su je, in kai rashin sa aka samu civil servants marasa imani, wallahi sai su dulmuya ka. Ana naɗa ni DG NITDA on 28 September 2016. Ban shiga office ba sanda na karanta takardun kowanne daga farko har ƙarshe, na mar sauka uku. Sauka uku na kai. In na zauna meeting, staff dina daga sun faɗa sai na musu quoting number dokar da inda ta faɗa. Kowa sai ya gyara zama ya ce to wannan da gaske yake. Wallahi kwana nake ina karanta su na tabbatar na kiyaye komai. Kaga na farko, PPA 2007, an yi amending ɗinsa a 2023, akwai additional abubuwa, shine Public Procurement Act. Na biyu, institution ɗin da kake wurin in yana da enabling law, ka karanta dokar daga farko har ƙarshe ka fahimce ta. A ciki za a yi bayanin function ɗinka da function ɗin board da ke governing wurin. Ka tsaya a haƙƙinka. Inda yake na board ka bari su yi. In suka ce sai sun yi naka, ba faɗa ba zagi, ka taka burki ka ce a akwai haƙuri, ba haka dokar ta ce ba. Duk wahalar da za a baka ka cije. In ka yadda aka zura ka, ran da za a zo a yayi ka babu kowa a cikinsu, kowa ya ja iska, kuma kai aka sani mai laifi, saboda ba aiki mai wahala irin na CEO. Na uku, akwai financial regulations. Na huɗu, akwai public service rules. Na biyar, akwai dokoki da gwamnati ke cire ya kamanta ɓangaren circular a ofishin Secretary to the Government of the Federation.
Wannan ka je duka a tara a maka photocopying ɗinsu. Yanzu ana ma compiling ɗinsu a littafi. A shekara ɗaya da ya wuce da na san sun fi guda 350. Duk ka karanta, ka fahimce su, ka haddace su. Duk abin da ya zo ya shafi wata doka da ba wurinka ba, an tsakaninka da wani institution, sai ka ajiye abin, sai ka ɗauko dokar institution, sai ka karanta, sai ka fahimta tukuna, sai ka dawo kan fayil ɗin gabanin kai aiki a kansa. In za kana so ka yi CEO, ka yi aikin, ka yi nasara, ka gama lafiya, wallahi bayi da sauki. A lokacin da nake DG ne da mai iya yiwa ne zuwa ina minista, maybe karatun da nake ya fi na kowane lokaci tsanani a rayuwata, saboda mai duk abin da ya shafi doka sai na yi downloading, na karanta dokar da ta yi abun. Ko da kwa zai hana bacci har asuba, sai na yi tukuna zan koma na kwanta. Ba zan yadda na yi treating ba, kuma ba na yadda file ya zo ya wuce 24 hours. So duka waɗannan sai ka kiyaye. Don me? Don Allah ya sa ka kubuta lafiya. Lowest responsibility. Amma aiki na minista yana da sauki, shi bai kai na zama CEO wahala ba na parastatals, saboda a ka'ida kana minista kai CEO ne, amma ba kai ne accounting officer ba. Amma hatsarin CEO na parastatal shine CEO kuma shine chief accounting officer, shine mai kula da wurin, kuma shine mai kashe kudin wurin, shine chairman na tenders board a parastatal, shi yake leading, shi yake approving contract. To shi yasa yake da hatsari. Amma office na minista bai da wannan. Ba sai kai tun da na shiga na gama ban taba approving naira 1 ba a rayuwata. So da haka in naira 1 ba ta ba wanda ya sai kiran, ba sai kai approving ba. Dokar ta ce in kana minista, permanent secretary shine accounting officer, ba kai ba. In ka ga mutum ya yi minista ya shiga hatsari, ɗayan uku ne: ko bai san doka bai je aka zira shi, ko kuma son rai ya sa ya yi zarɓaɓiya, ko kuma bai yi laifin ba aka masa mummunan zato don a tozarta shi. Amma babu outside waɗannan al'amura guda uku. Ai sai ka yi approving. To dokar sai da ce in kana minista kai ba accounting officer ba ne. Don haka minista na farko, baka ba da kwangila, baka advert na kwangila, baka chairing tenders board, baka shugabantan financial technical evaluation, baka yin financial evaluation. Duka permanent secretary ne. Kaga anan an sauwaka maka aiki. To da shi yasa kai kana minista a ministry, aikinka shine supervisor ne da kuma CEO na wurin. So aikinka shine ka rika kula da me suke. In so kauce hanya, ka gyara musu. In ba su gyara ba, sai ka rubuta ka tura head of service cewa director wane da wane da perm sec sun yi kaza da kaza laifi. In ya wuce wannan ya zama na kuɗi ne, sai ka tura sauran institution da ke duba anti-corruption, sai ka tura musu, sai ka koma gefe ka ce ku bincika ku bani rahoto. Shi yasa tun da na yi minista na kammala, da ina office da ina wajen office, ko officially ko a ɓoye, duk duniya ba da ya taɓa kira na ya ce ga wani abu kai na laifi. Ni ba ta mini ba. Ba wai wayo na ba ne, ka fahimci doka, ka kare kanka iya gwargwado, kuma ka yi addu'a Allah ya taimake ka. Babu bita da kulli da ba a yi ba, amma ni ba a taɓa mun ba. Kai, a shekara 7 da na yi NITDA uku da minista, kusan 7 zan ce, ba a taɓa kira na a wata ma'aikata wai a tuhumce ni ko a zo a ɓoye a ce ga wani abin da kai da muka gani ba gaskiya ba. Wallahi tallahi ni ba a taɓa mini ba. Kan issue ɗin lowest responsive bidder, ina DG na duk da akwai abin da ya faru na dariya. Wasu suka yi petition ina wurin cewa wai an ba da wasu kwangila na gina ICT hub. Akwai ɗaya a University of Lagos da na yi, akwai ɗaya a Imo State, akwai ɗaya a jami'a a Gombe, akwai ɗaya a Minna. Sai suka ce wai kowane ɗaya an yi shi akan naira biliyan 1 ne, kuɗin yayi yawa. Kan irin dai abin da nake magana. Alhali dukka hudu da aka yi ba su kai 1 biliyan ba. Su kuma a ciki sai suka ce wai guda hudu an yi sama da biliyan 4. Hukumar da take bincike ta tura takarda, tana so ta ga yadda aka aiki. Aka yi team, suka zaga duka guda hudu, suka gani, suka nemi record, aka ba su sama da shafi 200 na duk ayyuka. Suka ga duk yadda aka yi evaluation, suka duba, babu laifi ɗaya da suka gani. Sai suka ga kuɗin da aka yi ma kowanne bai kai miliyan 250 ba. Sai suka ce to ai kuɗin ma yayi kaɗan wannan da aka yi aikin. So su a wurinsu kuɗin ma ba zai iya aikin. Muka ce to an ce lowest responsive bidder ne. Mu da muka yi evaluating, kuɗin da zai aikin shine dubu miliyan 440 kowanne. Wanda suka yi bidding kuma sun kira miliyan 444 wani da biyar. To kaga ba za ka basu ka ba miliyan 250 ba, saboda su ne aka kira 'yan kwangila, suka ce su ribar da suka ce ma bai wuce miliyan 3 ko miliyan 4 a shekara guda da suka aikin. Wani ma ya ce da ya san ribar kaɗai ne da ma bai yi ba. So da haka kuɗin ma kaɗan yayi. So da haka hasa kawai ni ko kira na ba su yi ba. Saboda me? Na gabu da wanda director ce kun ce kuna bincike, wala malam kai ba mu ga laifinka ko kwaya ɗaya ba. Aikin ma da muka gani mu yabo muka yi, saboda kuɗin Ɗan kaɗan ne aka yi aikin, kuma aka yi aikin da nagarta. To shi yasa aiki na gwamnati in ka shiga sai ka san dokar. Ina minista kuma idan na ga an yi abin da ba daidai ba, ba ni nake ban taɓa ba da kwangila ba, don dokar ta ce ba ni da hurumi cikin yi. Tunda ba ni da hurumi, na kama hannuna na ce baki na alaikum. In suka yi abu banga na yi aiki da perm sec huɗu, ɗaya daga cikinsu shine kawai na samu matsala da bai da gaskiya, uku suna da kwatantawa bisa ga abin da na gani, abin da ya ɓoye Allah ne ya sani. Na ga wasu abubuwa, na ce ku kawo, tun da ni ne supervisor, na ga me kuka kashe kuɗi. Na yi reviewing, sai ya kawo. In ya saci kawo sai a kawo. Sai na dabara, na ce kai, wannan kashe kuɗin da ake yin nan kaɗan ne, zai wahala a ce haka ne. Sai na yi dabara, na ce in kun san wata ba ku san wata ba. Sai na nemi CBN, na ce ku bani kuɗin ministirin da perm sec ya ce sun kashe kaza da kaza, na yi comparing. Da aka kawo sai na ga shi abin da yake ban daban, hakikanin abin da ke reflecting account daban. Ashe canja takardun ake dan a kawo. Ina hada na ce to wannan maganar babba ce. Sai na yi cover letter, na ce ga abin da aka yi a nan, ga abin da suka bani, hukuma kaza ku zo ku bincike su. Sai na mika, sai na koma gefe na yi shiru. Saboda in baka iya kama barawo ba, barawo sai ya zira ka. To dole sai ka iya aikin. Ko ɗanka ne ya yi rashin gaskiya ka zama lafiya, to kai reporting ɗinsa, ba ruwanka. Kuma in kana aiki kar ka kuskura iyalinka ko ɗanka ko wani abokinka na kusa da kai ko wani father in-lawnka ko wani abu ya shiga ƙarƙashin ka aiki, kar ka bari, ka toshe. Saboda in an rasa yadda za a yi da kai, su za a yayi mu sai a haɗa da kai din. To in ka hana su za ka yi baƙin jini duka, amma lokacin da ka kammala za su ce alhamdulillah, mun gode Allah ka gama da mutuncinka. So jinin baƙin jinin temporary ne. Allah ta'ala shi samu wange lafiya. Wannan bayanan sun yi tsawo, amma dai muhimmancin su shine don su taimakawa waɗanda suke public office su san yanayin yadda aikin yake. Duk wanda ke public office, Allah ya sa ku gama lafiya. Allah shi sa a gama lafiya. Allah shi sa a gama lafiya. Duk wani sharri Allah ya tunkuɗe. Allah shi sa a gama lafiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Kamar dai aya ta 14 ne ko?
Okay.
Arama ko dai azumin ne?
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
جزاكم الله خيرا. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Allah ta'ala ya ce wa man ya'si Allah wa rasula, wanda ya saba wa Allah da manzonsa, wa ya ta'adda hududahu, ya kuma wuce iyakokin da Allah ya tsere ce kada a ƙetare su, yudkhilhu, zai shigar da shi naran wuta, khalidan fiha, da zai dawwama a cikinta, walahu, gare shi, azabun, akwai azaba, muhinin, wacce take ta walakanci. Allah ta'ala ya kare mu daga kowace irin azaba. Dukkan azaba azaba ce, amma wannan dan amuzan da zai aka ce azabar mata walakanci ne da kaskanci. Wa man ya'sillaha, dukkan wanda ya saba wa Allah, man ɗin nan menene?
Sharti ne. Shart kuma ka'ida fi'ili mudari'i sharaɗi na ɗaure shi ko? To ina ɗaurin a nan?
Na'am.
Shine an goge harafin illa. Da in ka ce asa, ai akwai ya'un a rubuce a ƙarshe wanda ake karanta da alifun. To in aka ce ya asi, da akwai ya'un sai zama ya asi akwai ja. To amma sai aka ce mai ya asillaha, an goge wannan harafin illa din ne. Harufan illa uku ne, da alifun da yawun da wawun, waɗannan su uku ne. To sai aka goge, to gogewan shine alaman man ta ɗaura fi'ili mudari. Dukkan wanda ya saba wa Allah da manzonsa, wannan iya da alaka da abin da muka faɗa jiya, shine cewa in mutum ya bi Allah to ya bi annabinsa, in ya bi Annabi Muhammad to ya bi Allah. To a nan ma ba a ce wa mai ya asillaha wa ya asi rasulahu ba, sai aka kira ɗaya kawai aka ce wanda ya saba wa Allah da manzonsa. Me dalili? Saboda duk inda aka saba wa manzon Allah to an saba wa Allah ne. Don dalili daman Allah ta'ala ya aiko annabinsa ne don a bi shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, Nisa'i aya ta 64, ko kuma mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, Nisa'i aya ta 80, min babil misal. So da haka a ka'ida to sabon Allah ma haka ne. Lokacin da annabi ya ce kar ka yi kaza sai ka yi kazan, by implication Allah ta'ala ka sabawa, don daman Allah ne ya aiko annabin zuwa gare ka da gare ni. Don haka mu kiyaye. Yau a ka'ida doka ta ƙasa ma in ka karya yayi kake karewa. Yau ka duba Cyber Crime Act kaɗai, ka karanta as amended 2015 as amended, ka ga yadda dokoki suke. In ka taɓa haƙƙin ɗan adam, ko ka je online ka zagi wani, ko kamar ƙarya ko kamar ƙazafi, in ka yi wasa shekara 5 ne ko 10 a gidan yari. Musamman yanzu sa'an da muka yi shine jama'a da yawa an yi sai su share, amma yana da kyau a riƙa karanta Cyber Crime Act mu ga hatsarin taɓa mutuncin wani. Ka je ka yi rubutu ko ka yi bidiyo ko ka yi audio ko ka rubuta, za ka gane maganar bala'i ne. In ka karanta za ka gane akwai fitina a ciki. Mutane ba su san hatsarin ba. Kawai ka taɓa mutuncin wani yau in ya kai ka kotu za ka yi shekara 10 a gidan yari in an bi process ɗin. Dokan nan duka mun karanta su, mun san su. Kana taɓa yi kamar karya kenan. Bare ka saka ko hotonsa ko sunansa ko ka yi wani kwatance da duk wanda ya gani ya san shi ne. Shi yasa a ƙa'ida yafiya tana da kyau, amma duk wanda zai yi abu ya zama ana bari yana yi, yana da kyau a koya mar darasi don gaba ya koya ya daina. Ba wai don a cutar da shi ba, don gaba ya gane hatsarin me yake yi. Mafhum? To wannan fa a duniya kenan. Ka ƙetare doka ta gwamnati za ka yi zuwa shekara 10 kai a gidan yari. Yaya ga wanda ya ƙetare dokar Allah? Wa mai ya'si Allah wa rasulahu, kuma Allah ya ce wa ya ta'adda hududahu. Wannan tilka hududullah ɗin na baya na aya ta 13 da Allah ya ce ga iyakokin Allah kar ku ƙetare, mun yi magana a kansu guda biyu jiya, ba sai mun maimaita ba. Waɗannan iyakoki ɗin na farko na wajibi, tilka hududullahi fala ta'taduha, kada ku ƙetare waɗannan iyakoki ɗin, da kuma fala taqrabuha a aya ta 229 a Bakara da kuma aya ta 187. Waɗannan guda biyun na wajibi mu tsaya a ciki, na haramun kar mu je wajen. Allah ya ce to duk wanda ya ƙetare bai tsaya a wurin ba, Allah ya ce kar ku yi kaza, ya ce sai ya yi. Ko kuma aka ce ku yi kaza, ya ce ba za a yi ba. Don ita ma'asiya asalinta mu mun ɗauka kawai wai sabon Allah ne. A'a, wannan ɓangare ɗaya ne, amma tana da ɓangare biyu. Ma'anan ma'asiya shine alwuqu'u fi nahyi aw fi'lul muharramat. Afwan, tarkul wajib ko kuma alwuqu'u fi nahyi. Wato in ka bar wajibi sunansa ma'asiya, kamar yadda in ka aikata abin da aka ce kada kai shi ma ma'asiya ne. Wanda ya tashi ya je ya yi zina ya yi ma'asiya. Wanda kuma aka ce tashi ka yi sallah ya ƙi yin sallah ta wajibi, shi ma ma'asiya ya yi. So da aka ita ma'asiya ɓangare biyu ne, ko ka ƙi yin abin da aka ce ka yi, ko kuma ka aikata abin da aka ce kada ka aikata. Kuma in kai ɗayan, by implication ma ɗayan ka yi. Shi yasa malamai suna da ƙa'ida cewa fi'ilul Muharram tarkul wajib, wa tarkul wajib fi'ilul Muharram. In ka bar wajibi to ka aikata haramun, automatically ka yi haramun. Sallan azhar ta yi kaƙi, to wannan haramun kai. Don me? Don ka bar wajibi. To barin wajibi, lokacin da ka ɓata ba ka yi sallan ba, sunan lokacin lokacin haramun ne.
Sannan in an ce ka bar kaza sai ka ƙi bari, to rashin barin da kai kuma ka aikata abin da Allah ta'ala ya wajabta ne. Don duk inda aka ce bar kaza, to kishiyarsa kuma wajibi ne. In an ce shan giya haramun ne ko zina haramun ne, to kamewa daga sha ko daga zina shi kuma wajibi ne. Shi yasa daman duk inda aka aikata wani, to babu in dai haramun ne, to kishiyarsa wajibin aka saba. So da haka ma'asiya ko ya zama ka aikata abin da aka ce kada ka yi, ko kuma ka bar abin da aka ce tilas ne yinsa. Don haka duk wanda ya aikata wannan, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wuta, khalidan fiha, zai dawwama a cikin. Malamai suka ce in an ce khalidan shi kadai yana iya ɗaukan babu fita, amma bai tabbatar da kore rashin fita sai an ce abadan. In an shigan nan za a dawwama a ciki, kamar yadda na aljanna jiya a rama ya kawo mana misalin suratul talaq da Allah ta'ala ya ce khalidina fiha. Kaga aya ta 11 kenan. Kaga a nan da aka kira abada a ciki, an ce abadan shine muhallu shahid. To cewa abadan din ke tabbatar da cewa babu kokwanto wanda ya shiga aljanna ba fita. To amma ita ma wuta akwai jama'ar da suke shiga a musu remedials su fita. Wani zai shiga ya prelim, ya gyara wasu wurare, daga baya a fito da shi. Amma mu wuta wallahi ko kwana ɗaya ba ma buƙatar mu yi a cikinta. Kai jama'a, muka ce ko kallonta ba ma so mu yi. Amma wanda suka yi manya-manyan kaba'irai kamar hada Allah da wasu suka rasu a kai, ko kuma suka bijire wa dukkan dokokin Allah, ba su karɓi ma saƙon da Allah ya turo annabinsa da shi zuwa gare su ba, su suna iya dawwama. Don haka kamar yadda ya ce khalidan fiha, kana iya samun wasu ayoyi Allah ya kira wutan sai ce in an shiga ita ma abadan ne, har abada. A ma ba mu misalai da suka sawaka a Qur'ani.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Jazakumullahu khaira. An rafa dai ka san bayan ma ake yi, an kusa shan ruwa ko? Innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Wannan zai zama cikin Suratul Nisa aya ta 168 da 169. Na biyu kuma zai zama cikin Suratul Ahzab ko? Zai zama aya ta 64 da 65. Ta uku zai zama cikin Suratul Jinni aya ta 23. Waɗannan misalai ne guda uku ya ba mu, dukkaninsu Allah ya kira abadan, abadan, abadan akan shiga wuta. Muhimmiya ma ta ƙarshen Suratul Jinni, don ya ce wa mai ya'asillaha wa rasulahu, kamar yadda muke cewa a nan wurin wa mai ya'asillaha wa rasulahu, kuma ya ce fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Allah ya kira. Kaga man ɗin nan iya nufin jam'i ne, khalidina fiha abadan Allah ya ce, kamar yadda ya ce wa mai ya'asillaha wa rasulahu a nan wurin haka ya faɗa a can. Don haka wanda yake bayyana mana mutuwa akan kafirci yana sa a dawwama a wuta, mutuwa akan nifaqul akbar, saboda Suratul Ahzab ta 64 da 65 akan munafurci ne, munafurci mai girma yana sa a tabbata a wuta. Na uku, saɓon Allah da ya hada da hada Allah da wani ko manya-manyan saɓon Allah yana iya sa a dawwama a wuta. Idan rahamar Allah kuma ta ‘yanto mutum, babu mai inkari a kanta, amma kuma ba sharaɗi ne akan Allah cewa sai ya yafe ba. Mafhum? Tayyib. Don haka akwai jama'ar da za su shiga wuta ba za su fita ba. Jama'a, a duniya ana iya yin abu ya wuce, saboda duk daɗewan duniyar nan akwai ƙarshenta.
Amma ita wutar akwai wanda ya shiga babu ƙarshe gaba ɗaya. Kuma hatsarin ita aljanna, siffarta shine ana iya zumunci a cikinta. Za ka iya ziyartar wane, zan ce bari je gidan aramma Abdullahi Abba Zariya insha Allah, ko aramma Isa, ko Isa Sudais, ko wane, duk za ka iya yi. Kaji gardi, kaji an tabo shi yadda yake so, da ya wata murmushi yadda ka san an ba shi kyautan wani kulli mai girma. Amma ita wuta na farko yadda siffarta take shine yadda ka san pipe na ruwa haka take, yan wuta haka ake dura su, kowa a cikin pipe ɗinsa yake shi kadai, ba ka iya ga wani ma. Ka san ka ma buɗe ido ka kalli wani abu ya ɗan rage damuwa ko? Kawai ka ga wani view mai kyau. A wuta a cikin pipe ake, yadda ka san pipe na ruwa haka za a dura mutum a ciki a bar shi kadai, a toshe farko da ƙarshe, kawai yana ciki. Haka za a bar shi, ba wanda yake gani, ba mai ganinsa, kuma ana ɗanɗana masa azaba. A ce kuma haka za a tabbata, ba mutuwa babu rayuwa. Kai ka taɓa jin rayuwa irin wannan? Ba za a mutu ba, Allah ya ce, kuma ba za a rayu ba. A mutu ma rahama ce a wannan halin, to ba mutuwa babu rayuwa. Ran ba zai ƙara fita ba, sannan kuma ba za a ji daɗin rayuwa ba ga baki ɗayanta. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Allah ya ce walahu, mai irin wannan siffa yana da azabun, azaba, muhinun, wacce take ta walakanci. Jama'a, mu nisanci sabon Allah. Duniyan nan ba za a tabbata ba, ɗan lokaci muke kaɗa. Ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. Ko shaidan ya yaudare ka wata ranka ɗan yi abu, to ka kame. Daga cikin manyan sabon Allah da ke kai mutane wuta a sauƙi, musamman wanda ke kiran kansa ya yi imani, kaga harshe, harshen nan in dai mutum zai riƙa faɗa ko ya riƙa ƙarya ko annamimanci ko kawai ya ji labari ya ɗorar, to wallahi ya shiga uku. Musamman mai ɗorar da labari bai tantance ba, daga ya ji sai ya watsa, babu tabbaci. Wannan akwai bala'i da fitina a cikinsa. Na biyu, kaga taɓa haƙƙin iyaye da Allah ya wajabta wa mutum. Na uku, taɓa haƙƙin marayu da makwabta. Na biyar, kaga mai da saɓon Allah ya zama normal, ya zama mutum tun yana kyama har ya zama new normal ne. Duk abin da Allah ya haramta a wurinsa is normal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Duk ran da ka waye gari kana wai sabon Allah kuma kana jin a ranka you are comfortable, wallahi ka shiga uku. Me dan dama daman shine wanda in yayi zai yi ta da na sanin me yasa yayi. Amma in dai kai kuma kai a wurinka a zuciyarka kana jin all is well and there is no problem whatsoever, wallahi ka shiga uku. Babu bala'in da ya kai mu mai da sabon Allah ya zama normal ne, ba wata matsala, komai daidai ne. Akwai jama'ar da haka suka mai da sabon Allah a yanzu, babu abin da ya dame shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Allah ka kare mu. Wallati yatina alfahishata.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Allah ya ce wallati, mata waɗanda ya atina alfahishata, suke zuwa wa alfasha a cikinku, min nisa'ikum, daga cikin matanku ba maza ba, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, to ku nemi shaidu guda huɗu a kansu. Fa in shahidu, idan suka tabbatar da cewa sun je sun yi zina, fa amsikuhunna, to ku riƙe su a gida, ku hana su fita, a me da ita kawai a kange ta ba fita daga yanzu, hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai ran da ajalin su ya su fita a gida in sun yi zina, aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma nan gaba tun da Qur'ani bai gama sauka ba, mai yiwa Allah ya saukar da sauƙi da mafita gare su. Wannan aya a magana mafi inganci tana magana ne akan hukuncin zina da mata ke yi gabannin a zo a ba da hukunci da aka saukar daga baya akan wannan laifi din. Mafhum? Tayyib. Don haka wallati, wallati jam'i ne na wallati. Wallati mace ɗaya, wallati Shine jam'in mata da yawa. Ya atina alfahishata, wanda suke zuwa wa alfasha. A nan gurin ana nufin alfasha illegal sexual intercourse, wanda yake ba na halal ba. Min nisa'ikum, daga cikin matanku, ba maza ba, akan mata ake magana a nan. Fastashidu alaihinna, ku nemi shaida a kansu, arba'atan, guda huɗu, minkum, daga cikin ku, kusuwa ku waliyansu ko iyayensu ko kuma ku alkalai ko abin da ya kama da haka. Da aka ce arba'atan, guda hudun nan, idan aka samu maza biyu da mata biyu, yayi a matsayin shaida ko bai yi ba? Me dalili daga wannan aya? To ai nan arba'atan aka ce, ai akwai farajulu wa imra'atani kuma ai ko ka manta da wannan? Arba'atan minkum, magana mafi inganci shaidun maza ake nufi guda huɗu. Don a ka'idar Larabci, idan ka ga kalman adadi ya zo shi da tamar buɗa, to namiji ake bayani. Fastashidu alaihinna arba'ata rijalin ne. Inda akwai mata sai a ce fastashidu alaihinna arba'a nisa. So a ka'idan adadi, in ta marbuɗa ta zo, yana describing maza ne. Ra'aitu tis'ata rijal, rijal. Amma in mata ne sai ka ce ra'aitu tis'a nisa, ba za ka ce tis'ata ba. To tun da aka ce arba'atan ya zo da marbuta, to ishara ne zuwa ga maza ake nema shaida. Sai ku neme su yi shaida, minkum, daga cikinku, wato ku da kuke waliyansu ko bayin Allah ko alƙalai. Fa in shahidu, idan suka shaida, fa amsikuhunna, to sai ku riƙe su a gida. Shaida ɗin nan da aka yi fa in shahidu shine dukkaninsu huɗu su zo su ce ni wane, su kira sunansu, su yi categorical statement, wato su faɗi jumlar da ba ta ɗaukan ma'ana biyu sai ɗaya a fili. Ni wane mai suna wane, na ga ɗan Juma da Jummai. Da Allah in akwai mai sunan ya haƙuri, ba dai ba shi da ke nufi ba. Suna yin zina, na gansu turmi da taɓarya, kamar yadda ake sanya taɓarya a cikin turmi, haka ido na ya gani. Kowa a cikinsu sai ya yi wannan guda huɗu. Amma inda suka zo sai suka ce mun ga wane da wance suna kwance, wane na saman kaza da kaza, amma ba mu ga kaza a cikin kaza ba, to ba za a yi wannan hukuncin ba. Ba za a yi hukuncin ba. Shi yasa Shaikhul Islam rahimahullah yake cewa yin wai hukunci na zina da shaida guda huɗu, ya ce tun da ya rayu har a ƙarshen rayuwarsa da yake faɗan, ya ce ba a taɓa yin hukunci da shaida ba, sai dai in mutum ya zo al-iqrar, wato confessional statement, shi kansa wanda ya yi admitting na yi laifin kaza. Kuma ko a nan in mutum ya zo sai an ɗan yi ƙoƙarin korewa, don shari'a da ta saka punishment da penalty da capital punishment ba ta yi ne don azabtar da mutum ba, don a ba shi tsoron kada ya yi laifin ne. Shi ne manufar shari'a, a ba da tsoron kada ka yi laifin, ba wai don ka yi hukunta ka ba. Ai ga hadisin Makhzumiyya, ga ma hadisin Ma'iz bin Malik wanda yake Bukhari, hadisi na 6824, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya yi zina, na yi zina, ya yi zina. Ya ce manzon Allah sai ya ce aniktaha? Ya ce ko dai kawai ka yi kissing ɗinta ne? Ya ce a'a, na yi zina. Ya ce a'a, kissing ɗinta ka yi. Annabi sai ya kore, sai ya ce aniktaha, wato kaman turmi da taɓarya aka yi. Ce eh annabi, haka aka yi, ba kissing ba ne, ba kawai rungumanta kai ba. Ya ce a'a, hakan na yi annabi, turmi da taɓarya ne. Sai fiyen halitta ya ce ok, to a ji amar hukunci. Amma duk hanyar da za a bashi ya tunkuɗe, an ba shi dama, saboda ita shari'a manufarta na capital punishment ba wai shine a kama ɓarawo a yanke hannunsa ba, a mai satan a bashi tsoro kada ya yi. Shi yasa in za a yi ake so ya zama wal yashhad azabahu ma ta'ifatu minal mu'minina, ana so a tara mutane su gani. Yanzu lokacin da Saudiya suke capital punishment a public, wani idan ya zo ya ga an yi hukunci ɗaya a wurin, za a zo da ambulance a kewaye wurin. Daga an yi, wallahi za ta ɗiba mutane da suka zo kallo sun suma, an kai su asibiti. Wani idan ya farfado, in za ka bashi dukkan Madina kyauta ya laifin da ce wallahi ba zai yi ba, ya ga me yake faruwa. To asalin capital punishment ba wai punishment din ake so a yi ba, ana so a ba da tsoron kada a yi ne.
Shi sa ko kayin in ka zo, sai an dan baka ƙofa yadda za a baka exit, ka dan gudu, a baka shubuha, sai ka tsaya kayi ta tabbatarwa kayi tukuna sai a yi. Amma manufar punishment na shari'a shine don a ba mu tsoro. Shi yasa duk society da babu justice a cikinsa, babu inda za a je. Kaga retributive justice da distributive justice, wallahi duk society da aka rasa shi, an shiga uku. Fair hearing da equality before the law. Fair hearing, duk wanda aka yi kara a saurare shi, duk girman laifin da aka faɗa da duk mummunan zaton da ake masa, kar a yi hukunci a kansa sai an ba shi dama ya kare kansa. Saboda yanzu muna zamanin artificial intelligence ne, abin da ma bai faru ba na iya kirkirarsa. Equality before the law, sai doka ta zama duk ƙasa doka ɗaya ce, kowa ya karya doka za a karya shi, sannan ba mutumin da za a yi wa alfarma a cikin doka. Shi yake tabbatar da zaman lafiya. Amma dukkan ƙasar da ba a yi wannan ba, wallahi azim ba a samun cikakken zaman lafiya sai an yi wannan, sai an samu equality before the law, kuma a samu social justice, ya zama baitulmalin al'umma da talaka da kowa da kowa yana da amfanuwa daga gare shi. Don haka in za a yi abu na public interest, a tabbatar an yi prioritizing, an ba da muhimmanci ga al'amuran da suka fi amfanar da jama'a da yawa akan wanda wasu 'yan takaitattun mutane ne, watakila ƙasa da kashi 1% za su amfana da shi. A duba mai jama'a suke buƙata: harka ta ilimi, harka ta kiwon lafiya, harka ta noma, tallafa wa 'yan kasuwa, koya wa matasa sana'o'i na zamani, ɗaukar nauyinsu su yi karatu mai zurfi, mata kula da su don su zama masu cin gashin kansu financially, ya zama suna da ainihin social security, ko da mijinta ya rasu tana iya riƙe 'ya'yan, ba ta yi complain ga kowa ba. Waɗannan tsari su suke sa ƙasa ta zauna lafiya. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka Allah ta'ala ya ce ku riƙe su, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Idan aka samu shaidu guda hudun nan, to ku riƙe su a gida hatta ya tawaffa hunnal maut, har sai mutuwa ta ɗauki rayuwarsu. Wannan yake bayyana mana aslan ya halatta mata su fita waje idan akwai bukatan fita, in akwai abin da za su yi na maslaha ta al'umma ko ta kansu ko ta 'ya'yansu, ya halatta su fita. Za ta kai yara asibiti, za ta je ta makaranta, za ta je ofis ka za ta yi processing takaddunta maybe na karatu ko na kaza. Shari'a ta ba ta dama in ta saka sha kaya na shari'a kuma ta yi mu'amala ta shari'a. Amma ordinarily a shari'a kuma shine in ta kammala wannan, mace ana so ta yi me? Ta dawo gida ta zauna. Kana iya zuwa ka samu maza a masallaci sun taru ana ta gana. To ka'ida mata ba so su riƙa taruwa su yi temple ko wani abu. In sun gama me suke a waje, to su koma gida. Amma in akwai bukatan fita, a bari su je. Shi yasa a nan aka ce in an samu shaida huɗu a farkon musulunci ta yi zina, to a hana ta fita waje. Kaga kenan ashe in akwai uzuri ba ta yi laifi ba, tana iya fita. Da aka ce a riƙe tan, ashe yanzu laifin yasa aka hana ta fita. So shi yasa duk mace in kana tarbiya uba ya zama baka nutsu da kamun kan yarka ba, to dole ya zama akwai dokoki da aka saka a gida. Na farko, ba ta fita sai da izini. Na biyu, in za ta fita sai kaninta ya raka, da kuma kani mai wayo. Ina za ki je ki, Jamila? A zan je waje kaza. Mai suna Jamila ta yi haƙuri. To kai Jamilu, je ka raka ta, kuma duk inda aka je kar ku rabu. Shi yasa tarbiyya na mata ta fi wahala akan na maza, kuma dole a ci gaba da yi. Ya ce au yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma nan gaba Allah ya ba wa su matan mafita. A rama za ka yi ba mu misalin mafita?
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wannan Suratul Nur aya ta 2, kaga a nan saukar da ita shine an sanya musu mafita. Azzaniyatu wazzani, mazinaciya da mazinaci wanda suke samari da 'yan mata, bulala nawa? Mi'at jalda, bulala 100. Hadisin Muslim kuma ya ce wa taghribu am.
Hadisi na Muslim na 1690, Annabi ya ce: "Khudhu anni, khudhu anni, ku karɓa daga gare ni, ku karɓa daga gare ni." Yanzu Allah ya ba su mafita: budurwa da saurayi bulala 100 da kuma bakuntar da su na shekara guda, bazawari da bazawara bulala 100 da kuma jefe su. To wannan shine mafitan. Sai zama wannan hukunci na ajiye su a gida din a yanzu an ɗage shi, sai ake bulala da kuma arrajumu. Allah ta'ala ya kare mu daga laifi. Wajibi a tsaya a sa ido akan 'ya'ya, a nisantar da su daga zina maza da mata. Waɗannan laifuffuka suna kawo fitintunu a cikin society, suna lalata al'umma, suna koran imani, suna sa zuciya ta lalace, suna cire albarka a rayuwa gaba ɗaya, suna kawo cututtukan zamani da yawan gaske da makamantansu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.